Wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, wala taqulanna li shay'i inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha Allah wa zakur rabbaka idha nasi. So insha Allah za mu kawo muku bayani dangane da abin da muka saba kawo muku na abin da ya shafi taskinin ɗabi'a. Amma na taskinin ɗabi'a wani karatu ne mai tarihi, ina gaya muku ku bibi malaman shi, domin mafiya yawa sun fi yawa malamanmu na zauri, domin su ne suke yin wani abu ba dole dole sai duniya ta san su ba. Fillahi ilallahi, ka ɗauka daga koyarwa ta Alƙur'ani. To ba lokaci, za mu yi bayani a gurguje dangane da abin da ya kuma shafar ɗabi'a. Yau sai muka zo muka ɗauko Zainab. Zainab, masu suna Zainab, don Allah ku buɗe kunnenku ku ji nasihar da zan muku. Amma ba nasiha wacce taimakon juna ne, domin duk lokacin da ka yi wa mutum wani abu da ya amfana, kai ka taimaki kanka, ba shi ka taimaka ba. Domin waman ahaya faka annama ahayan nasa jami'a. To saboda haka mun zo mun ɗauko Zainab, masu suna Zainab ku biyo mu a hankali. Mun zo mun ɗauko suna Musa. To masu suna Musa, ka bi ni a hankali, ku bi ni a hankali, domin akwai amfanarwa. Wato lokacin da aka ce Zainab ta auruwa ne, ta auri Musa, za a dinga samun matsaloli da yawa na rashin fahimta. Da farko dai za ta ga ita wannan Zainab, za ta ga shi Musa zai ga Zainab ta cika yawan fushi, kuma zai ga Zainab ta cika yawan kunci, kuma zai ga Zainab ga ta da shiga rai, kuma ga ta da iya wasa, amma fa tana da saurin fushi. Amma mutane ne masu sauƙin kai idan har baka nuna musu kai mai fushi ne. Amma duk mai suna Zainab in zaka nuna mata kai mai fushi ne, ba fa za ku zauna lafiya ba. Wannan ina rage mana aiki ne saboda ɗabi'an ma'aurata. Sannan kuma haka shi ɗabi'a ta Musa, shi Musa ruwa ne. Mutum ne wanda in kuna mu'amala da shi za ka kamar yana da ɗan ɓoye-ɓoye, kai masa uzuri bawan Allah. Amma mun ɗauki taskini wanda yake da magana akan taskinin ɗabi'a. To shi wannan taskinin ɗabi'a, shi Musa ruwa ne a nan gurin. Da ka kai Musa tun da ma'i ne kai, to me son ya zauna da kai ya dinga haƙuri da kai. Saboda na farko duk lokacin da kake da mutumin da yake tare da in dai ɗabi'ar tashi ta hau kai, to lalle zaka ga mutum ne ba mai son ya zauna ya daɗe a guri guda ba. Kuma za ka ga mutum ne wanda yake yana son koda yana jin daɗi a inda yake zaune ɗan dinga tashi je ɗan zagayo ya dawo. To kaga irin wannan suka haɗu da matan nan masu shegen kishi, wacce he za ka fita a ce kai zauna ina za ka kuma yau kuma daga zuwa tun kafin ma ‘yar uwana me ya kawo haka? Bi a hankali. Akwai mutumin da in baki gane ɗabi'ar shi ba, ko ƴaƴa dubu kuka tara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za ku yi zaman lafiya ba. Ɗabi'a ya fi komai kyau a aure. Abin da nake so mata ku fahimta kenan, mu ma maza mu fahimta. In ka san ɗabi'an matarka, ka a cikin matsalar da za ku samu 100, ka samo sauƙin 90, 10 ce ka rasa. Sai da ko a ofis in ka rasa sanin ɗabi'an mutane, ka dinga faɗa da mutane kenan. Haka a malamai, kai ba kowa ba ka zo kai ta zage-zage a banza, ka ma sauka daga kan hanyar Allah. To saboda haka Zainabu da Musa a wurin ɗabi'a fa sun saba. Domin yayin da shi Musa ya ce lalle lalle ya auri ɗaya daga cikin masu suna Zainab, to ya nemi waɗannan harufa da muke ba da su a guda 872, ya haɗa da adadin sunan Zainab da adadin sunan shi na Musa, ya dinga yawan istighfari, yana maraja'a da istighfari. Ma'ana ya dinga gaya ma Allah, a wannan yarinya ɗabi'a ta bata zo daidai da ita ba, gashi Allah ya haɗa na aure da ita, ya Allah abin da yake kawo mana akasi na saɓanin fahimta Allah ka janye. Wannan istighfari ne kaɗai yake daidaitawa a wannan hanyar. Saboda haka sannan da muka tashi wannan ɗabi'a ce duka muke bayani a cikin 100 ba mu kawo uku ba, muna takaitawa ne saboda yanayi na lokaci da yadda mutane za su fahimta. Sannan aka zo aka ce a yi kuma hisabi na auratayya. To abin da nake mai tabbatar maka, shi Musa da Zainab abin da zai rage musu uku ne. Kaga uku akwai matsala, kuma akwai hayaniya, akwai rashin fahimta, akwai matsaloli. Amma a ɗabi'a muke tafiya saboda gidan hawa'i ne, kuma hawa'in za su yi ta samun matsaloli ne dangane da abin da ya shafi kan yara su ma, da kuma abin da ya shafi kan matsala da ta shafi aihuwa. Akwai matsaloli da yawa akan wannan. Amma abin da in an duba ɗabi'a an ga yayi kyau, to sai a dawo gurin sunaye. Kaga yanzu da aka yi hisabin suna kuma ya ba da uku, to kaga ba haka aka so ya ba da ba.
Saboda Zainab nari, kuma an zo an samu haɗi ya bada hawa'i. Kaga in Musa na son Zainab sai dai ta binta da abin da ta ce to hajiya za a yi. In uwar ɗakin ka ce, in matar ka ce, ita dai kawai ka kyautata mata in kana son zama da ita. Ke kuma kina son zama da Musa, to Musa ki dinga mai haƙuri. Mutum ne mai ɗan ba kullum yake son magana ko da yaushe ba, ba kuma mutum ne mai son tada hankali ba, kuma in yana son abu yana da gaggawa. To in kin gane ya sauri da ya dawo, kawo masa abinci, kawo masa ruwan sha, kawo masa abubuwa, kuma kar ki cika damun shi da taɗi. Ba anything ko yaushe yake son taɗi ba. In kika ɗan yi mai fira kuma ki ɗan yi uzurin ki kamar kin ɗan manta da shi na minti 7, 10 ki dawo. Akwai mutanen da in kana zaune da su ba sa son ka matsa musu, kai kana ganin kyautata musu kake yi, su kuma suna ganin matsa musu kake, saboda baya son ka bi shi tamtuta. Akwai mai ɗabi'ar da shi ko in ba kya bin shi tamtutam to wani kike kulawa sai faɗa. Ku lura fa da ɗabi'ar nan ita ce auren. To sai mu dawo kan wane? Sai mu dawo kuma kan Murjanatu da Aliyu. To wannan kuma idan aka yi aure kuɗi ne za su dinga towa kaman irin maragar tafkin nan. Ka san tafki in aka yi wata maraga haka za a ga ruwan baya yankewa. Inna laka Allah ta ju fiha wala ta'ara. Haka za ga yana ta wucewa. Amma ba ayan na fassara akan haka Allah yake nufi a ruwan ba. Na san mutane da tawili, misali nake. To saboda haka abin.